Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa a cikin wani shiri na musamman inda muke tattaunawa da masu gidajen dambe, masu ruwa da tsaki a harkar dambe, 'yan dambe, makaɗa da sauran al'umma. To, kamar yadda kuke gani, ba sai an faɗa ba, baya buƙatar sanarwa, amma dai za mu sanar muna tare da ciyaman na damben jihar Kano kuma sarki na masu harkar dambe a Najeriya, mai girma Muhammad Bashir Ɗanliti. Mai girma ciyaman, barka da shigowa wannan shiri.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bayan kwanaki kayi nusa, muna iya cewa kimanin wajen wata guda kenan da muna ɗan ganin ka jifa jifa ma, amma daga baya kuma akalla an samu sati 3 zuwa 2 ma ba mu ganka ba. Ina aka ɓuya ne?
To, alhamdulillah, ka san ita duniya tana da faɗi da yawa. Ya kamata a kullum ta Allah ka riƙa samu wani ilimi daban wanda baka da shi. Ba na ƙasar mun tafi ƙaro ilimi na harkar wasa na al'adun gargajiya don mu ƙara buɗe ƙwaƙwalwarmu, mu gane cewa mu je wani wuri mu ɗauko abubuwa wanda ba na ƙasar mu ba don mu zo mu ƙara inganta sana'ar mu da kuma ci gaban wasan dambe a Najeriya.
To, mai girma ciyaman, a kwanakin baya mun hira da kai ka ce Januwari akwai aiki. Me aka shirya? Gashi mun riga mun shigo wannan sabuwar shekara.
To, gaskiya alhamdulillah, Allah ka sa mu shiga cikin nan a sa'a, kuma Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Najeriya da Afirka gabaki ɗaya. Gaskiya mun shigo sabuwar shekara, muna da abubuwa da yawa a sabuwar shekara. Kamar yadda na muku alƙawari cewa January idan Allah ya yarda 2025, idan Allah ya yarda za mu zo da abubuwa daban-daban a ƙasa da cigaban dambe a Najeriya insha Allah. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, muna nan muna shirye-shirye da league ɗin da za mu yi na ƙasa gabaki ɗaya, wanda na arewacin Najeriya. League ɗin kuma abin da ya ƙunshi league ɗin ya ƙunshi cewa jihohi ko shida ko bakwai ko takwas haka ne. In son samu ne mu samu takwas ko kuma mu samu huɗu ko mu samu shida. Kuma league ɗin nan yadda zai kasance, zai zama na cewa ku 'yan jarida da sauran membobi wanda suke kula da dambe da referees, idan Allah ya yarda za mu duba mu gani, muna nema, muna so mu ga president ɗin Sokoto, kuma gashi ya sa kofi na mai girma gwamnan jihar Sokoto, ya sa mota. To kaga wannan shi ne zai ɗan yi mana ɗan tangarɗa kaɗan, don ba ma son mu ce mun fara wannan league ɗin ba tare da an samu wani tsaikon wani wasa, wani competition ba. Dan muna so abin ya ƙara kamar yadda muka yi niyya, muka ɗauka ƙudurin cewa za mu yi league na ƙasa, wannan arewacin Najeriya, idan Allah da za mu yi shi. Mu kuma zauna a nazarin da muka yi, mun tsara yadda abubuwa za su kasance. Dan idan mun samu jiha shida ko mun samu jiha huɗu ko mun samu jiha takwas, league ɗin yadda zai kasance wasu huɗu na waje, huɗu na gida. Kamar yadda ake magana huɗu na waje, huɗu na gida, bai kuma a taru wuri gari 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 wuri ɗaya. Mun duba mun ga cewa wannan tsarin da za mu yi shi ba haka za mu yi shi ba. Na farko kuma yan ku yan jarida da referees, kowane ɗan jarida shi mana cikin committee na official da referee guda ɗaya. Za a iya tura ɗan jaridar Katsina da ɗan jaridar Katsina da referee na Katsina ko na Sokoto ko na Neja haka, za su suna su busa wasan Bauchi. Da referee da wani suna su busa wasan Bauchi.
Ma'ana dai misali in za a yi a jihar Kano, alƙalan wasan Kano ba za su busa wannan wasan ba.
Jihar Kano ba ne. Sannan kuma ɗan jaridan ma ba ɗan jihar Kano ba ne, ya cikin official. Sannan akwai official mai ba da maki, shi ma kuma ba ɗan jihar Kano ba ne.
Ma'ana dai kun shirya wa abin wani tsari na musamman wanda
Yawwa, kamar kaga yanzu idan jiha shida ne, jiha uku suna waje, uku na gida. Sati kuma mai zuwa kamar an zo muku gida yau, sannan kaga kuma sati mai zuwa kuma za ku je away, ka gane? Amma da you are the same cewa point nawa kuka ɗauko. Idan kun je kun samu point, dan mutum biyar biyar za mu yi amfani da su, yadda za a samu dai ya za a ci waɗansu, ya zama da point ɗinku yana nan. In kun samu 3 point ko kun samu 5 point, ana nan ko kuma ana ta lissafi, kowa zai ba da result. Daga an tashi daga wasa kowa zai ba da result, za a rubuta, za a ga suwaye na ɗaya, suwaye na biyu. Kuma idan Allah ya da bayan an yi wannan abu da za a je kowane gida, sai ka je an zo maka, sai kowace jiha ta haɗa da kowace jiha, ko kowane club ya haɗa da kowane club.
To ba ana dai muna iya cewa zai zama kamar Nigerian Premier League ne.
Yawwa, amma wannan Arewa League.
Arewa League, eh.
Yawwa, zai zama na cewa ranar sati ɗaya kuna gida, sati ɗaya kuna waje, sati ɗaya kuna gida, sati ɗaya kuna waje. Dan me yasa za a yi wannan? Dan a ƙara faɗaɗa abin, ya zama na cewa ba za a tara a gari kaza ba. Ranar farko kuma idan an tashi kuma za a rubuta jiha ce za a yi final.
In ya so wanda suka zo na ɗaya da na biyu da na uku da wata jiha ne, za a dubo wani gari ne ma za a yi final din inda za a ba da kofi. In an ga dama za a iya cewa a Sokoto za a yi, an ga dama za a iya cewa a Bauchi za a yi, an ga dama za a ce Babura za a yi, an ga dama za a ce Plateau za a yi final. Ka gane, wanda za a haɗu kuma da wanda suka zo final da kuma neman na uku, su ma su zo su buga a nan garin a ba da kofi, kuma sai a sake ɗaukar season ɗin wani abu na kafin kuma mu samu sponsor. Dan dai me yasa muke haka? Muna yi dan inganta al'adun namu, ya zama da cewa mun samu ci gaba da abubuwa da na ƙasa gabaki ɗaya idan Allah ya, kuma manyan 'yan kallon nan na ƙasa gabaki ɗaya su ma kowanne wanda muka taɓa cewa babban ɗan kallo ne, kaga shi ma yana daga cikin kwamiti na wannan referee ɗin. Kamar yanzu za a ce shi ma wani zai je Plateau, wani zai je Bauchi, wani zai je abu nan, duk wanda ke kusa za a ce to wani shine abun nan ɗin Wakilin supporters wanda zai zawarci.
Wakilin jihar.
Kaga za a ce ga ɗan jarida guda ɗaya, ga referee guda ɗaya, sannan kuma ga masu abun nan shi ma ɗaya, ya zama cewa kuma ga shugabannin wanda ke wakiltar yan kallo na ƙasa shi ma guda ɗaya, ga mutum huɗu. Duk wani abu da ya zo za su iya yanke hukunci daga ciki.
Su za su taru su duba wannan me ya faru su ga
menene ya faru, gardama ce ko menene, za su haɗa kansu wuri ɗaya a yi wasa a ƙara lafiya, kuma su za su ba da result cewa jiha kaza wasan ta da ta yi da kaza a gari kaza, point kaza gare ta, tana point kaza, za ta turo mana, sannan mu zo mu samu mu kuma a ɗora a YouTube a ɗaga shi ya tafi. To haka za mu yi har a ƙara league ɗin. Sannan sai mu ƙara na ɗaya, muna ƙoƙarin kuma idan aka Allah kai mu na ɗayan nan, muna so da suka zo na ɗaya mu ba su ko kan miliyan 3 ko 4 ko miliyan 5.
mai girma-
Ya zama da cewa wanda suka zo na ɗaya, team da suka zo na ɗaya suna da miliyan 5, wanda suka zo na biyu suna da miliyan 2 ko 3, haka dai haka dai sai su za mu yi shi in Allah ya da.
To mai girma ciyaman, ka sha irin wannan yunkuri kuma daga baya sai mu ga abin an samu daƙilewa. Yanzu ka koma baya ne ka sake ɗamara, ko kuma ya aka yi, kun zauna ne kun ɗinke abin zai zo tafi yadda ake so?
A to ai ka san dole ne daman in kana tafiya sai in baka samun tangarda ai ba za ka tafiya yadda ake so ba. Dole ne dama akwai wanda yake son ci gaba, akwai wanda ba son ci gaba. Kaga wannan ba wani abu ba ne ba, iya yawan mu, iya yanda za mu tafi da su wannan muga suna dai. Idan an ce mutum uku ne ma za mu iya league ɗin mutum uku. Na farko za a je maka za ka zo, za ka je maka za ka zo. Ba mamaki a mutum uku ne, kaga jihar Bauchi za ta tafi Sokoto, ko ba gane ba? Eh, kuma satin nan, kuma sati kuma wancan sati mai zuwa kuma Bauchi kuma Kano, kuma Sokoto za ta zo Kano. Duk kuma sati mai zuwa kuma Kano za ta je wa ina da yadda za a yi dai in sit din dai sai an yi wannan abu nan. Dama ai ka san dole ne sai an samu wannan tangarda, amma idan kun tsaya kun tsara abin da ke so za a yi, in Allah ya da aka.
So mai girma ciyaman, yanzu muna iya cewa yau 1 ga watan Januwari na shekarar 2025, kuma kwanaki muna iya cewa 60 suka rage mana ko ƙasa da 60 zuwa azumi. Kuna da lokacin da za ku yi wannan abu?
Eh, to ai ka san tunda wasa ne ba wai dole ba ne kaga cewa ya hana ka kai abin da zaka yake gidanka. Dan before yan wasan gabaki ɗayan su sai aka ka kawo mana list ɗin yan wasa, iya yan wasa da sun yarda suna da license ɗin su wanda za su yi wa jihar, za su yi wa jihar wanda ko kuma za su yi wannan club ɗin, za su yi wannan club ɗin. In Allah ya dan aka samu wannan abun ɗin, to kaga zai zama cewa ai ko jihar Kano ba zai hana kai gidan man gidanka ba, za ka tsala gidan dan man gidanka, amma ga ai yan kallon masu ma suna gidanka suna cewa ko Allah sarki ko ja ko wannan club din mu za ta wasa kaza ko nawa da nawa. Wasu kuma yan kallon za su ɗauki ma daga nan za su kai sai mun bi wannan club din mun je mun gano abin da ake yi. Wannan ba laifi ba ne, ba zai hana a yi wannan, ba zai hana a yi ajo ba, kuma ba zai hana a yi a cigaba da wasa ba insha Allah.
Amma mai girma ciyaman, mutane za su so su sani wannan link da kake magana an buɗe shi ne ko kuwa za a buɗe ne ake so?
Eh, to muna nan insha Allah za a dan Sokoto muke dala to ya dan yi abin nan ɗinsa duka dai ga mu da yan jarida da muka fara ɗora, mun fara mun da muna cikin tsarin, mun gama tsarin mu. Idan Allah ya daidai muna jiran ana gama wannan competition din nashi, ana gama wannan wasan nashi da yake da na nan da mota zai ce zai yi, kaga ba za a ce an dakatar da shi ba ko abu nan, amma ana gama shi before mun riga mun gama redin din komai ko za a dora ci gaba da gudanar da wannan abu.
Mai girma ciyaman, a baya kwanakin baya ka yi magana a hankalin 'yan kallo na duk duniya suna yana kan Ramadan saboda jarintarsa. Ka yi alkawarin a Januwari Ramadan zai dawo zai ci gaba da wasa. Ya shirin yake? Magana tana nan?
To in Allah da ranar Lahadi ma idan Allah ya kai mu Musa zai dambe a ajin wannan. In Allah da zai buga dambe, kuma ko yau ma muna sa ran Allah da ya buga dambe in Allah ya da. Kuma dama ai ya tafi neman lafiya ne, kuma yawancin kasan rashin gogewarsa da rashin abin da ƙasa bai gane cewa ba wannan wasan shi yana da daraja ko ba da daraja ba. Yanzu ne ya gane cewa a wasan da yake yi Wasa ne mai daraja saboda ya gamu da masoyansa fiye da yadda baka tsammani. Tunda da ya zo nan Nijar, kowa marhaba yake yi da kuma mutane suka da yawa sun aiko masa kuɗi daga ƙasashen waje. Kuɗin da ya samu, ya samu kuɗi fiye da kai, har akwai kamfani na banki da ya yi niyyar ɗaukar shi ma ya zama ambassador ɗinsa. Kuma na Allah shirye-shirye, in Allah da bankin nan a Nijar yake, ya ce ya so ɗauke shi ya zama ambassador ɗinsa, ba abin da ba zai samu ba. Kaga dai kuma hankalinsa ya bashi cewa ya yi tunanin cewa ah, wai Mamman Bashir ya ce muna tunani ya kamata ashe coach kala ƙoƙarin da kake yi mu zama mu riƙe wannan abubuwan na al'adar mu, samu gwamnatin mu ta ƙasar mu ta kama mana, mu zama cewa yadda muka ala tsari da irin na koko ta wannan, mu ma ai mana tsari wanda ya kamata cewa za mu gyara damban na gargajiya. Mutane kana ta yi, mutane suna batawa. Yanzu ne ya tabbatar da cewa ba ai abin da a'a, yaushe za mu iya mu kai wannan matsayin? Na ce to da ba ba wani abu, kai haƙuri, ai kuma ka samu za ku san me da ku san menene kuke yi, kuma ku san abin da za ku yi. In Allah ya da nan gaba zai kasance a kwana tashi a yi, in Allah da za a kai matsayin irin wannan lokacin.
Ƙalubale da ake ta fama yanzu damben jihar Kano, muna iya cewa a kodayaushe ana ganin Autan Mamman, har ma wasu suna zargin wai Autan Mamman din shi yake hana 'yan damba ma zuwa nan gidan. Me wani abu ne, me zaka iya gaya wa jama'a a kansa? Me yasa ya zama hakan, ya zama kamar ya kafa ya tsare kowa ya ki motsi?
To shi Autan Mamman, ka san shi an doke shi ya ji ciwo. Ka san wanda aka mar rauni, to in ya dawo nutsuwa yake. Yawon nan dai a jihar Kano aka sa sunan Autan Mamman, a jihar Kano Autan Mamman ya fara fice. Amma ina magana da ake faɗa, a ce ɗan Liti ya hana 'yan dambe su je wani gari ko su je su hana ya je dambe. To irin sa Autan Mamman da ana aka rene su, ga sanan irin su Bagon Zayyano, su wane ne, duk ga sunan su Manu, su waye, duk ana aka rene su suka zama cewa. Amma waye hana su su yawo? Ai ba wanda hana su su yawo. Ba kai ba za ka iya riƙe ɗan dambe ka ce mar kai zo ba, amma me yasa ka ɗan dambe yana zo na tsayawa? Jin daɗi da walwala, kuma da in yana samun abin da yake so yana da shi. Autan Mamman ya an doke shi ya ji ciwo ya warke, yanzu ai tsoro ke.
Nutsuwa ce samu.
Tsoron kungiyoyi yake, ko ba gane ba? Kuma da ya zauna me yake nema? Ya gama yawon nan da ya yawon da yake yi, yanzu yana zaune yana buga dambansa, ya je wurin tsohuwarsa, ya cika tsohuwarsa, su yi wasa, su yi dariya, ta manyanta. Ya ga cewa yana ɗaga ma me baya samu a nan wurin, da ya fita waje ya je ya samu 50,000, to gware ya samu 15,000 a gida, ya je wurin tsohuwar nan ya zo ya ta samu albarka. To ya riga ya gane ba wanda zai hana shi ya je wani. Kuma su yan dambe duk wani hudubobi da ake ta yi ana cewa ni ai ka san babba ne, ba zan iya magana cewa wai an hana wani zuwa ko wani ya hana wani zuwa ba ko an hana wato, sai dai ƙwaƙwalwa ta bani idea cewa ya zan yi in reni waɗansu yara matasa wanda za su yi replacement ɗin wasu. Da yawa akwai 'yan damben da muka rena, waɗansu ma an ce musu kasu je Kano, wasu jihar Kano, wasu ma 'yan jihar Kano ne an hana su zauna. Ba da maganar da ba a gaya musu ba, amma mu ba za mu kama suna mu ce wane ya hana wane ya zo ba ko kuma wane ya ce wane ya zo ba. Mu abun kunya ne a gurin mu.
Me ya ja hankalinka yanzu ka sa wa Autan Mamman? Mun ji ka sa masa ajo ranar Lahadi, ranar 5 ga wata, ranar Lahadin nan. Me ya ja hankalinka wajen sa masa wannan ajo?
To ni ina so Idan Allah ya yarda, abin da saka na sa masa ajo, yana da kangonsa da yake da shi a can harkar wajen Dawanau. Ana sa ran kuma idan Allah ya yarda a yi masa ajo mai kyau, ya samu abin da zai samu ya cika, ya samu gida ko da ɗaki biyu da shago ne, ya zama da cewa ya zauna hankalinsa ya kwanta, shi ma ya ci moriyar damban. Shi ne sa ga na ce to jira na dawo za a yi masa ajo, kuma idan Allah ya yarda ajon nan ba za mu fasa ba. Sannan kuma akwai wani ɗan ƙaramin yaro shi ma, shagon Autan Mamman.
Aljanin.
Aljanin Autan Mamman.
Guguwar Autan Mamman.
To Allah da shi ma ranar Asabar ɗin nan za a yi masa ajo, shi ma Autan Mamman a masa ranar Lahadi. Kuma Lahadi ta sama idan Allah ya yarda muna da ajo na Ramadan, saboda tun da ya dawo tun azumin shekarar nan guda ba a masa ajo ba, ya tafi injury ya dawo, kamar yadda Bambarewa ya taimake shi ya yi masa ajo, kaga kuma ba za mu iya cewa a jihar Kano ba za mu masa ba, tunda Allah ya sa yana nan za mu yi masa, don ya zama ya cika mana da kishin jiha ne, kuma dan dambe ya nuna cewa a jihar Kano koyi dambe, to kaga ya nuna cewa Kano suna son shi. To dan Allah ya shi ma kuma a sati na sama za mu samu shi ma mu masa ajo dan ya dan samu shi ma abin da zai dan ƙara gyara rayuwarsa.
To alhamdulillah, mai girma ciyaman, da ka dawo da maganar Ramadan, sai na tuna da wata maganar cewar zuwan ko Nijar da kai da Ramadan, ko kuma in ce zuwan da aka kai Ramadan Nijar, wasu za su so su ji cewar gyara ne aka kai shi ko kuwa ya je karo ilimi ne akan ɓangaren zuwansa Nijar.
To abubuwa da yawa. Da farko dai kaga na faɗa yanzu abu in dai ba sake mai zan yi ba. Ya je da neman lafiyarsa, tunda ba inda baka da masoya.
President na kokowa na jihar Maradi masoyinsa ne, ga Aibo kuma masoyinsa ne. To da kansu ya yi magana cewa aka ɗauke shi ya je aka kai shi inda za a duba hannun, aka duba hannun, aka yi komai da komai, ya samu wannan. Kuma sannan ya samu gogewa da ya je ya ga yanda 'yan kokowa suke tafikar da lamarinsu, kuma ya ƙara wani ilimi daban, ya san da cewa to sana'ar sa ita ce sana'a. Duk wani wanda zai zo ya yi ihu a baya gefe ya ce a ba a san ka, an hana ka kai yawo, an hana, ya gane cewa ba to dole ne sai kana yi. Ko dan Liti idan baya yi me zai da shi, tunda ba wani ba mace ba ne balle ce zai aure shi. Ya riga ya gane cewa Ya gane cewa sai kana yi ake da kai, idan baka yi kai ba komai ba ne ba.
Gaskiya ne.
Duk wani wanda zai zo ya ce a ina son ka ko ina mai, to ya fara son ka so sana'a ka.
Gaskiya ne.
In ya fara so ka so sana'a ka, gyara sana'a ka, to za a so ka. An yan dambe da yawa a Najeriya, manya manyan yan dambe wanda sun bari yanzu ko kula da su ba. Yanzu kwanan na abin da Horo ya faɗa, to kaga yayi magana ita ma akan wannan. Mu dai abin da muke so, idan kana son mutum ba fitowa zaka ce ka ihu ko ka yi wa na kaza ba, ko ka yi wa na kaza, ko ka min kaza ba. Duk abin da ka yi wa mutum kai mai dan Allah, kuma dan su kuna sana'a tare da shi, ba sai ka fito ka ce wai wane na yi masa kaza ba. Mun yi abubuwa da yawa wanda daga gidan waɗansu ɗin ma an samu rashin lafiya da sauran abubuwa, duk mun zo mun yi musu wannan, ba za mu fito mu ce wane mun yi masa kaza ba, tunda mun riga mun san da cewa ba wai dama ce Allah ya ba mu wata rana, ba mu ne da damar ba, waɗansu ne da damar. Kuma ba wai Allah ya ba mu mulkin waɗannan yaran ba ne mu zo mu musu abu ko mu musu gori ko kuma mu nuna musu cewa mun musu ta ƙarfin tsiya sai mun bankala su. To kaga wannan duka ba kaga yanzu kamar na nan ma na ji wannan labaran dan Gwamba yana cewa shi ya sani. To ni da yake sanni ma kuma ba zai sani ba da cewa ya san na san shi, amma ba zai yiwu in ce wai ya ce wai ni na hana dan dan bai je wuri kaza ba. Abin da ake so, in ka ce zaka hana dan dan bai je wuri kaza, to nawa zaka bashi? Kaga mutum da haƙorinsa 30 da wayansa. Idan ina so in ce wani kar ka je wuri kaza, in aka kira shi za a bashi 100,000 a can wurin, to ka bashi 50,000 mana ka ce kar ka je. Ba ta yiwuwa ka ce ka hana, baka ba mutum kuɗi ba, kuma ka ce masa kar ya je. Kaga wannan ba daidai ba ne ba. Amma duk wanda ya san mu ya san da cewa ni ban taɓa hana wani ɗan dambe ya je wani wuri kai ya damba ba in dai ka kira shi, amma an fa ya tafi da darajarsa da mutuncinsa. Ni kuma a Najeriya shi ya sani ni ban taɓa kiran wani ɗan dambe ba. A tambaye akwai da yawa, ban taɓa kiran ɗan dambe a waya ce mai wane wai ka zo jihar Kano kai dambe ba, ko kuma an ɗauke ka daga wani wuri. A ɗan ya fi ƙarfin wannan. Da haka baban da zaka zo ka ce wane yayi kaza, wane yayi kaza, wanda suke ɗauka alhakin su ce ɗan Liti ya hana ɗan dambe ya je wani wuri ko ya je wani abu, wannan ruwansa ne, ya faɗi, sun faɗi maganganun su ba a da kuma magana cewa ɗan Liti ya zo ya tanka ko wani yayi magana ko ɗan Liti ya wani ya ce kaza, ya ce kaza, ɗan Liti ya yi kaza, ko ya zo yana zagin ɗan Liti ko yana zuwa ɗan Liti habaici. Wannan akwai manyan professors, wannan professor ne wanda na harkar sports, wasanni, da su Bashir Mai Zare, da akwai daktoci na harkar wasa da wanda suka karanci culture, wanda suke cikin koyarwa a cikin university. Ai suka yi magana su ce Mamman Bashir bai ka kira ni private, suka ce yaushe za ka yi ka gina abu ka zo kana biye wani ana ta hayaniya. To da haka ni yanzu ai na fi ƙarfin na zo na yi hayaniya da wani. Duk abin da zaka ce ka gina abin nan kowa ya sani a Najeriya, ka gina abin nan fiye da yadda baka zo, ai abun kunya ne maka zo kana biye waɗansu. Kamata ya ce kana da dakaru wanda za su yi magana. To ni na daina magana in dai bata ci gaba ce a dambe. In ma ka ce ba mu kawo ci gaba ba, to in ma za ce mun kawo ci gaba, mutane da yawa za su kawo. In ma ba ma kawo ci gaba kuma san kanmu ne. A da mun duk duniya ba wanda za a ce kai baka san kanka. Idan baka da kuɗi ai ba magana, ba magana aiki. Sai ka fara ci ka koshi da kai da iyalanka, sannan zaka samu damar da zaka yi wani aiki wanda zaka kawo wani ci gaba abu. Amma mutane da yawa su ce ai ka hana yan dambe su ce, ko kuma a'a kai kana son kanka ko cinye du, to duk wannan za a faɗa. Amma baka iya mutane da haƙorinsu 30 ba za ka je ka dinga cansa da ƙarfin tsiya, baka kyautata musu wasu bika ko kai wane ne.
Mai girma ciyaman, akwai wata gaba muna ganin kusan ita take kawo duk wannan hayaniyar. A kwanakin bayan mun ji dan Sokoto yana ya koka akan yadda 'yan dambe suke karɓar kuɗaɗe daga hannunsa kuma ba sa zuwa inda yake. Shin wannan matsala a matsayinku na manya a cikin wannan harkar wanda kuke tsawatarwa, dan ba zan manta ba akwai shekarun baya da kai nan jihar Kano in mutum ya karɓi kuɗi a wani waje ya zo inda kake, komai kyansa zaka ce ya koma ya je wancan aikin, ba zai zauna inda kake ba. Ya za a dawo da wannan tsari ku gyara abin don samu zaman lafiya?
Na farko, wannan maganar da ke faɗa, kasan duk kowa in ya zo matsalar problem ɗin, kowa ya zo zai yabi kansa ne, zai ce ni kaza. Shi dan Sokoto mutumi na ne, amini na ne, amma ya tambayi Bagon Mai Takwasara ya aka yi. Na ba shi kuɗi zai yi wata ɗaya, an ce ya wai wata ɗaya, kwanan shi 14 ya gudu, ga signing ga komai, yanzu ga bidiyo. To ya tafi har yanzu bai dawo ba. Kuma akwai magana da yake magana ta Sulaka Bagon ɗan Najeriya, to shi bai sani ba ne, amma maganar Sulaka ya ce Sulaka ya karɓi kuɗinsa, to ba wallahi ba Sulaka ba ne. Akwai 'yan damfara waɗanda suke bin ƙungiyoyi, Suna musu irin wannan ganan na zo makwa ko kuma ni ne wane. Idan baka ɗauki murya ba ko kuma baka da alaka da wani ɗan ba, sai ka ɗauka haka ne ka je ka tura kuɗi. In ka tura kuɗin nan, cinya za a yi. Amma ga statement ɗin da yake bayarwa, ni na riga na gane statement ɗin cewa ba ma Salaka ba ne karɓi kuɗinsa, kawai wani ɗan damfara ne ya zauna ya shirya mai 419, ga ni a wuri kaza, yan duro sun kama ni, ga dai abubuwa dai da yawa wanda suka shirya sai masa on city ya karɓi kuɗinsa. Amma Salaka na tabbatar da bai da ba shi da wannan abin da zai yi, sai dai yan dambe ne, kasan yana tinka abu. Amma akwai yan dambe waɗanda sun iya karɓar sa. Ya ce Sha'aban ma ya karɓi kuɗinsa, to Sha'aban yana iya karɓar kuɗinsa dan yana tinka ba mutum ba ne wanda zai ce ma tare zai ma magana ɗaya. To kaga, amma na tabbatar da cewa dole ɗan dambe akwai wanda suke karɓar kuɗi na hannun mutum, dole sai dai ka yi haƙuri in ka zauna. Wannan muka za mu lissafa ma yan dambe suka karɓi kuɗi a hannun mu suka ware, ba za mu ce ba za su abun nan ba. Amma an ka ci ka cire yi ki a ƙyale ka, gobe ka zo ka ce kana so sai a hana.
To mai girma ciyaman, matsayinka na kana ɗaya daga cikin wanda in dai abu ya faru ɗan damben ma suna jin magana ka. Ya za ku kawo tsarin da su waɗannan yara zai zama kamar sun daina wannan tsarin na karɓar kuɗin a cinye wa mutum har ransa ya dinga ɓaci?
To na farko ai abin da aka ce, kaga na farko in ka ce ka yi tsari akan magana cewa kai kana da record. Yanzu ka misali sai na kira ka yanzu kamar yadda ake da Salaka da su baka da wata hujja. Amma yanzu ni yanzu in na ga dama ina da takarda kuma ina da abin nan, ka tambayi bako Mai Takwasara ina kuɗin wanda zai ce ma a contract ɗin ma in ya rage kwana ɗaya baka ba da wannan kuɗin ba, sai ka dawo da kuɗin nan. Eh, to kuma yadda ya sa hannu ga shiga bidiyo, ya kamata in ka zo ka yi contract da mutum, ga ya mai da mai contract da kai a matsayin kaza, eh, kaza ne, ko ka yadda na amince, ya mai bidiyo ya karɓa ya sa hannu. In ka zo ga dama na ce a ƙarya ne, sai ka turo min bidiyon. Ai ba zai zo gidana idan ba an dakatar da shi shikenan. Amma kada kawo wani kauli da ba duka ce a'a ai yaron nan a ƙyale hidanni ne, an yi laifi ko a masa laifi. Yanzu kwanan nan naje an ce yan kallo supporters na Najeriya sun dakatar da Bagon Yahaya, yayi kaza yayi kaza. To kaga wannan abu ne wanda daidai ne, tunda su ƙungiyoyin dambe sun kasa tsaya su yi hukuncin. To su yan kallo sun zo sun yi hukuncin.
Su haɗa kai tunda su ne masu yin abun.
Sun zo suna hukuncin.
Business ɗinku ne.
Yawwa.
Eh, ya kamata a ce ku ne kuke duk irin wannan hukunce-hukuncen.
To ka gani?
Ba mai yin kallo ba.
Ba mai yin kallo ba. To amma tunda ai lalacewa abin ya zo, tunda su suna kishin abin, su suka zo suka yi hukuncin su. Idan abu ya zai su yi hukunci. Ba gane a gidan naka ma sai amma hukunci, kaga kamar an zartar da kai da gonarka da abin nan ɗinka sa, amma kuma tunda baka kishin gonar, abin da kake noma, sai a ce to ga abin da zaka shuka, ga abin da zaka shuka dan a gyara. Eh, a rashin gyaran ne yasa kake ganin yan kallo suka fito su kuma sa da gaskiya.
To yanzu kana ganin ciyaman, wannan a wannan gaba da aka zo abin ya zama bai zama kamar ya zama ci baya ba ga ƙungiyar dambe?
Ba magana ci baya ba ne ba, ai ci baya magana ne na su da suke kishin abin. Suke son abin. Haka ka sun yi hukunci.
Gaskiya ne.
Kuma a hukuncin da suka tsaya daga ciki ƙungiyoyin damben su suke mara baya.
Gaskiya ne.
To kaga abu yayi mana, tunda dai kai ba za ka iya yi ba a gidanka, an zo an ce ma ɗanka ga kai makaranta ko kai shi kaza, ko kuma ɗanka baya da abin nan, ga yadda za ka masa. To kai suka ce wannan mutum ba masoyinka ba ne?
Gaskiya ne.
Kai me yasa ba za ka yi ba?
Wannan magana ne.
Yanzu ai misali, yau da su ko an ci kuɗin sa, ko an ci kuɗin na kaza, ko an ci kuɗin na wannan, ko an ci kuɗin mambarewa, sai ya ɗauki wannan abu ya ce wani fa ga wannan nan ya ci kuɗi na, sai ya ce a ɗaya je ko ma kai masa aikin sa.
Gaskiya.
Eh, to ya ba zai ya zai dawo?
Ba zai
Dole dole ya gyara. To amma mu yawancin ƙungiyoyin damben na arewacin Najeriya suna magana cewa sai ya gani an ce a Mamman Bashir Ɗan Liti, kai ne zaka gyara, kai ne zaka yi kaza. To abinda mutane wasu ma ba su da kai ba, sun ce cinye dune kai, sun ce wane ne kai, sun ce ba ka yi, sun ce kaza, sun ce kaza, eh, sun ce to kaga.
Muna iya cewa babba juji ne. Dole haka za ka yi haƙuri duk da wannan maganganu. Dai muna ganin kowa ana kallon cewa kai ne kan gaba wanda za a gyara.
Ai ba da ai zaka ce ai ba za ka iya kana aiki ba, kana ƙoƙarin ya za ka ko cikin su duka ba ɗayan da ƙungiyoyin.
Kuma kuka ɗan saki abin, su ma waɗansu da suka shigo wanda ba masu abin ba ma suka ɗan shigo suka fara, su ma yanzu sun ja sun yi shiru. Akalla kusan magana ta kace yanzu akalla an samu wajen wata 3 babu wani gagarumin abu.
Ai ganin hadari da Aka ce ai ganin hadari yasa kai wanka da kashi. Kai ya ake baka gyara ba? Baka san matsalar ba? Duk mutumin da ya zo da abu sai ka ce kai ai ka ɗauke ka kai ka gyara naka mana.
To yanzu gashi abubuwan sun tsaya gaba ɗaya.
To sun tsaya mana, amma za mu tada.
Kun yi wani shiri ne?
Mun yi shiri, za mu tada an Allah yadda. Za mu gyara mu tada kuma mu riƙe haka har lokacin waɗansu 'yan baya su zo su ɗora. Mun sani da abin da ka sani shi arziki nufin Allah ne. Duk wanda Allah zai mai arziki zai masa arziki. Ko ba gane ba kai saka kanka arziki ba. Yau dan Liti da sunan da yayi a dambe da irin gudunmuwar da ya ba da a dambe, da wani harkar siyasa ce je koma ko harkar kasuwanci ya samu wannan abu nan, ai da alama biloniya. To amma alhamdulillah, cikin haka ɗin kake samun da aka ci karfa kanka asiri, wani ma ya ce ma Allah ya ma albarka, wani kuma ya yaba maka. Amma dole ne ba za ka yi taɓa zama ba hasada ba. Su da hasada nan taki ne, dole ne sai sun taru sun ce kaza. In kaga an damu da kai ma, kai ne ka jawo.
Masu kallo lalle sukan damuwa, kuma mu a matsayinmu na 'yan jarida da muke bibiyar wannan wasa na dambe, yin wannan competition din, shirye-shirye wasanni shi yake sake fito da waɗansu 'yan wasa. Kusan yanzu za mu iya cewa zaratan a cikin harkar dambe daga shekara 1 zuwa 2 har yanzu dai su ne. To wani alkawari za a yi wa 'yan kallo da mu kanmu 'yan jarida akan ya za a motso wasu yaran? Yanzu dai muna ganin wasu yaran ga su nan, amma rashin yin wannan competition din bai ɗago su an gansu ba.
Ai idan Allah ya yarda, ba tare da bata lokaci ba, yanzu ma za mu yi wani competition. Muna so mu dan jira mu ga dan time da za mu dan jira a cikin kafin sallah, ko da na mutum 12 ne wanda za a buga dan amfani wani abu da wanda su amfana, sannan a ƙara pooling ɗinsu. Kuma yan jarida kuna daga ciki waɗanda kuke gyara abin, amma daga baya sai kuka zama yan bambadanci, sai dai ku haɗa rigima ko ku ce kun haɗa rigima. Ba magana kuma hankalin naku ba wai maganar a wayya a ci gaban abin yake ba. Maganar ku ce ta yaya zan yi a ɗaura YouTube ɗina a sa wani ne wani suna rigima, ko kuma in ɗauko ta ƙagen rigima in ɗora dan dai a samu a ce ai wai rugun tsimi, ai rugun tsimi da wani da wani. To nan dai ba daidai ba ne.
Amma muna ganin duk ƙofar da muka samu ita ce rashin haɗin kanku.
To ai ba Ai to ai in an ce rashin haɗin kai, ku a matsayin ku yanzu ba su aka competition za a yi ba, ko kuma yan jarida ku ne za ku je ku da YouTube da referee da official, aka ce ku ne za ku gudanar da wannan abun.
In kun haɗa kai, ku ne masu gidajen.
In kun yi haƙuri, ai a kwana a tashi ku ne za ku ragama abun idan an samu ci gaba yanzu. Amma bayan da za a ce wanda yake kasuwarsa, yana cikin kasuwa yana neman abincinsa, da yayyan mata ya to kuma shi ne zai control ɗin ku, kuma ai kun zama abu sai ku ɗauko rigima, ku ɗauko ko kuma ku ɗauko hoton wani ma wanda bai yi magana ba, ɗan kallo wanda bai magana ba, ko shugaba bai ku ce a shi ya ce kaza. Dukkan irin waɗannan abubuwan su ne suke ɓata dan ba a Najeriya. Kun koma bambadanci, ku kwargada sai ku koma nan wajen.
Za mu koma baya, mai girma ciyaman, a wannan competition da za ku shirya na jiha-jiha, shi shin akwai jihohin da kowa ne ko kuma a kun sake buɗewa ne kamar yadda aka yi wancan tsari? Ina cikin wanda aka yi tsari da ni cewar ga fom nan, duk mai sha'awa yanzu a buɗe take, duk mai sha'awa ya zo ya sai fom ya shiga wancan tsari, ko akwai inda kuka ware za ku yi?
A wannan ba laifi ba ne ba. Ka san kar ka rufe ƙofa da barawo ko kuma ku yi kitso da kwarkwata a ciki. Duk wanda ya gana sha'awa zai zo ya ce ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, kuma Allah ya dashi ba za sa shi a ciki, ba wani laifi ba ne ba. Ai sai kai kuskure kake gane cewa kai kuskure.
Gaskiya ne.
Sai kai gyara kake ganin ka gyara. Su ba sa ganewa ne. Duk dan damban da ka zo ka ce masa wani kar ka je gari kaza, ko kuma wani ya ce maka wala sai ya zo ya faɗa. Ya ni da kai ma muna magana, in kai mun magana guda ɗaya sai ya fassara ta da nawa. In ka dan soke da wata magana zan gane cewa baka ƙauna ta ko kana so na. Ma yanzu wannan ƙofa a buɗe take.
Kowa ya zo ya sayi
Amma duk wanda yake arewacin Najeriya, amma sai mun ga zaka iya ko ba zaka iya ba. Idan zaka iya, za saka.
Tunda mutum yana yin damben a gidansa, muna iya cewa ta yaya za a iya gane ba zai iya ba?
Yana yi, A ya ta akwai da ba zai gane ba zai iya mana. Kai ma ka san, kai dan jarida ma ka san cewa wani ba zai iya ba, ko wani magulmaci ne. Akwai wanda suke da gulma, suke da abubuwa daban wanda su zo su yi su ba dan ci gaban abun ba.
To amma dai a taƙaice yanzu kun ba da dama cewar duk mai sha'awa ya zo ya sai fom.
Ba ma wannan ba, kai dan kallo ne kai.
Ko dan kallo ma wanda yake
Ko dan kallo ne kai, zaka biya registration, kana da damar da zaka iya ɗaukar team ɗinka. Ni daga dama by my own zan ce a team ɗina ne wanda na yi waɗanda wani rijista da wani da wani rijista, an shigar da rijista, kun yadda, ya amince, na yadda. Su zo su yi training din da suke, in za a je gari kaza a je muku, ku je. In ku za a zo garin ku, ce ga inda za a zo muku, team ɗin wani ne ce ga inda za a zo masa, ba laifi ba ne.
Dab da ƙarshe, ciyaman, batun shi ɗaukar nauyin wannan link, Kun samu sponsor ko kun tara wasu kuɗi, ko dai wannan kuɗi na fom da shi ne dai kuke har yanzu, wannan tsarin yana nan da shi za ku riƙe kanku da kanku?
Ai duk inda zaka je, ai abu ne mai sauƙi. Yanzu kai da kake nan a rafali da ɗan jarida guda ɗaya da official, shugaban supporters, mutum huɗu, da kuma 'yan wasa da su guda biyar da coaches ɗinsu. Su kuma kai duk lalacewa ka ce kana harkar dan baka kasa ɗaukar nauyin su da za ka kawo musu hotel, da za ka kawo musu abin da za su kwanta da kuɗin abinci. Eh, a ce ka kasa, ba ce ka ba da kuɗin mota ba. Eh, sallama da za musu, kuɗin registration ɗin da za ba yau za a cewa wanda zai musu wasai kaza kuɗin sa kaza ne. Eh, ana duk alasa. Kuma ai abin ya zama abin da yadda kake zuwa kana yadda ɗan kasuwa ke zuwa kamfani ya sa kayan sa ya yi advertisement ɗinsa. Ka kai ma ya kamata a ce ka fidda kuɗi kana advertisement ɗin kanka da abin da ɗinka.
Shawara a ƙarshe ga sauran ƙungiyoyi, matsayin ku na shugabanni, wace shawara za a bayar ta dai a zo a gudu tare a tsira tare? Duk abin da babu haɗin kai ba zai zama yadda ake so.
To ai shawara idan aka gane cewa ba za a ji ba da shawara ba, kowa ana son a zuwa shawara, amma kamar yadda muka ba da shawara, muka zauna wancan karan, muka zauna muka yi amana amana, muka ɗora hannu muka yi amana amana, eh, kuka ce kun yadda za a yi, eh, ku zo da shawara kuka ce ga abin da za a yi, kuma daga baya ku zo ka ce a'a. To kuma an zo sake wannan, ai ba za a sake gaban kula ne. Sai aka ma dan liti ya buɗe kula ko na so ya karya wani kamfani daban. To yaushe muka yi haka da kai? Eh, amma ni dai na san da cewa ina da ilimi na da tunani na akan wannan abun, rayuwa ta, ilimin na da komai akan wannan abu yake. Kai zaka zo da kai da ka ce wai ga yanda zan yi ko ga yanda za a yi, ko a baka shawara ka ki yadda, sai a koma gefe a zuba maka ido a kalla. Da an biya lokacin da ake jin shawarar mu ba wanda ba a yi ba. Amma yanzu an riga an iya wasu abubuwa, to amma akwai wasu abubuwan da ba a iya ba. Eh, kuma yanzu league din ma in Allah yadda za mu yi, akwai ƙananan yara wanda za mu kilo 40, 40 kilo, su kuma wannan za mu yi su ne wanda kowane jiha in zaka je da akwai mutum ɗaya sai ya ƙara nauyin shi. Eh, 40, kuma sai an ga yaro ne wanda bai wuce shekara 18 ba. Eh, ba ma sa tsoho. Su ma kuma wannan kofin su daban ne. Wanda zai zo na ɗaya, ni ne ma da kaina zan ba na ɗaya naira 500,000.
A su yaran?
A su yaran.
Kai ka ɗauki nauyin wannan da kanka?
Eh. Wannan kuma wanda zo na biyu ni zan bashi 250,000, wanda zo na uku ni zan bashi 150,000.
Duk a cikin wancan gasa?
Duk wannan a cikin wannan league din. Ka tabbatar da cewa ko in ka je gari ka za ka tada wani za a buga. Eh.
To a ƙarshe, mai girma ciyaman, saboda lokaci, muna iya cewa wani fata za a yi wa al'ummar duniya, tunda shi wannan wasa na dambe ya riga ya wuce maganar Najeriya, magana Afirka, magana ce ta duniya. Duk duniya tana bibiyar wannan abin da ake yi. A ƙarshe wani fata za a yi wa al'ummar duniya?
To muna fatan alkhairi, kuma muna fatan cewa su ma 'yan damban su tsaya su yi nazari. Idan da ba a gina ba, ba a raya ba, kai ba za ka kai matsayin har ka dinga samun kuɗi akan wannan abu. Sai da aka gina ka kuma aka gina wani abu, 'yan baya irin su sha gwangwangwan, su kada, su dan huntuwa, duk ba su zo sun tadda su horo, duk ba su tadda irin waɗannan abubuwan ba. Da idan ka ce horo, duk da ka je horo ake nema, duk da ka je goma da ake nema. Amma sai aka bai da abun competition ne, ba za ka zo kai barazana ba, ka ci da barazana ba, ka gane? Dole sai kana kallo dan kauye sai ya fito da wuri ya buge ka, competition ne. Haka aka gina abun ya zama cewa dan ba a Najeriya sai ga Alasan na samu, Ramadan na samu, Irin Mage na samu, Dogon Cisco na gasa nan, kowa na samu, Bago Alikawo na samu, Bagon Zayan na samu. Saboda me yasa? An ga cewa za su iya. To su ma ne da sai da bayan suka yi wahala suka gina abin, muka zo aka dinga yi amfani da su ana taimakawa har suka zo suka gina muku ke neman abinci, kuma har ya zama da cewa to ya kamata ku riƙe, kuma ku daina sauraron waɗansu wanda za su zo su ɓata. Yanzu misali Garkocin da ne sai ya ce wai shi baya dambe, sai dai ka kira shi ka sa mai kuɗi, sai dai ka kira shi ka sa mai kuɗi, amma dambe ya zo ya dambe ba zai ba. Kuma haka ba yanzu ƙungiyoyin fa haka ba suke kiran Garkocin da su ce zo a sa mai 200,000 ko 300,000. To ina waɗannan yaran wanda suke maka wahala a gidanka? Me yasa 300,000 nan ba za ka rarraba ta ba, ka sa dambe guda uku ko huɗu, su yaran su amfana ba? Eh, to ya kamata a ce kai ma ka san a kuma ya ce wannan wurin mutum shi ya dana dambe kawai, sai in zaka samu kuɗi ya zo ya dambe. Kuma ka je ka ɗauke saboda kai kana son kuɗi, ba wai ci gaban yaran kake nema ba, kuɗin kake so kawai ya zo ya maka dambe kawai kai ka samu kuɗi, sauran yaran sai ka ce musu ya haƙuri. To yanzu hankali zai ba da kuma aka zaka ce a'a wai sport kake yi? Ai wanda ya bautawa abin da yaro ake yin babba.
Yaran nan da kasa kuɗin nan kana ba su, idan yana so ya yi dambe, ya zo ya tsaya ya dambe, a sati ma ya maka dambe guda biyu a gidanka na kasuwa kamar da yaran suke yi. Ka sati ma ya maka dambe guda ɗaya kamar da yaran suke yi. Dan ka zo ka sa masa kuɗi 200,000 ko 500 ma ba laifi kai ba. Eh, saboda me yasa? Yayi wahala a da, ka gane, yanzu zai ci amfanin abun. To amma shi fa ba zai yi ba. Eh, to ni tabbatar da cewa wannan abin da aka fara suke ganin suna ba za su iya ba. Eh, sai a kawai shikenan yaran to ka san yan dan ban da mara tunani, kai ina wasa a gidanka kullun, duk kullun ma dan ba a doke ni, a buge ni yau, a buge ni gobe, a buge ni jibi, sai kawai ka ajiye ni, ka je ka ɗauko ni ka samu kuɗi, kawai shikenan ya zo ya buga dan ba kawai tafiya sana shi. To muna muku fatan alkhairi, Allah dai ya haɗa kawunan mu.
To masu kallon mu.
Allah ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka raba mu da ciwon hasada da abubuwa dai na rayuwa haka. Allah ya sa ya haɗa kawunan mu zauna lafiya. Eh, mu riƙe wasan dan ya ci gaba.
To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani, ku ci gaba da bibiyan mu a tashoshin mu na Mazaje Trado, Dambe Traditional, Nigerian Culture TV, D Malam Abbas Kala. Sai kun sake jin mu tare da mai girma ciyaman bayan kwana 2. A huta lafiya.